Bidiyon mu na yau na masu ciki ne da waɗanda suke shirin ɗaukan ciki. In fact, har da mazan da matan suke da ciki da kuma mazan da matan suke shirin ɗaukan ciki. Ku saurara da kyau saboda bidiyon nan zai matuƙar taimaka muku. A cikin bidiyon nan zan gaya muku abubuwa 13 waɗanda duk mai ciki ya kamata ta sani kuma ta guji aikatawa domin kiyaye lafiyarta da kuma lafiyar bebin da take ɗauke da shi. Amma kafin nan, ku yi liking bidiyon nan, ku yi subscribing ma channel ɗina domin ku ci gaba da ganin videos ɗina, sannan kuma ku yi sharing bidiyon nan ga duk waɗanda kuke tunanin suna buƙatar shi domin su ma su gani, su ji, su amfana. So ba tare da ɓata lokaci ba, abu na farko da ya kamata kowace mai ciki ta guji aikatawa shine shan magani anyhow, wato shan magani duk yanda ta ga dama. Ba wai maganin gargajiya kaɗai ba, har maganin asibiti idan kina da ciki bai kamata a ce kina shan shi yanda kika ga dama ba. A ƙa'ida kamata a ce likitan ki ne da yake duba ki ya rubuta miki magani, saboda ba zai rubuta miki maganin da ya san zai illata miki lafiyanki ko kuma lafiyan bebin ki ba. Yana da matuƙar muhimmanci mu sani cewa idan mace na da ciki akwai maganin da in ta sha shi zai sa ta haihi ɗa mai congenital anomalies. Abin da hakan yake nufi shine za ta iya haifan ɗan da ba daidai ba. Misali, ta haifi ɗan da ba shi da hannuwa, ko ta haifi ɗa fuskan shi a rikice, ko ta haifi ɗa wani sashi na jikin shi a rikice, bai kama da normal ‘ya'yan mutanen da ake haifa ba. Sa'annan kuma akwai maganukan da idan mai ciki ta sha su za su sa ta haihu lokacin haihuwanta bai ba. Akwai maganukan da da yawa in kika za su iya ɓarar miki da ciki da dai sauransu. So kun ga yana da matuƙar muhimmanci idan kina da ciki, kafin ki sha magani ki je a duba ki a ga mene yake damun ki, sa'annan likita wanda ya dace ya rubuta miki magani ya rubuta miki maganin da ya kamata a ce ki sha. To balle uwa uba maganin gargajiya. A taƙaice, idan kina da ciki duk wani abu da ake kira magani idan bai zama dole ba, kuma ko da ya zama dole, idan ba likita ne ya rubuta miki ba, to ki guji shan wannan maganin. Abu na biyu da ya kamata duk wata mai ciki ta guje ma aikatawa ko kuma ta guje ma yi shi ne zuƙar hayaƙi. Kama daga shan taba, kama daga shan shisha, kama daga vaping, kama daga hayaƙin ƙona turaren wuta, hayaƙin itace murhu, kai har ma hayaƙin maganin sauro, hayaƙin mashin, hayaƙin gen, hayaƙin mota, duk wani abu da yake hayaƙi ne yana da matuƙar muhimmanci mai ciki ta nesanta kanta da shi. Abu na uku shine ta guje ma ta'ammali da chemicals ɗin da suke cikin fenti, chemicals ɗin da suke cikin insecticide waɗanda ake feffesawa a gida domin a kashe ƙwari, a kashe sauro, da chemicals ɗin da suke cikin abubuwan tsaftace muhalli kamar su bleach. Suna da matuƙar muhimmanci mai ciki ta yi avoiding kusantar irin waɗannan abubuwa. Abu na huɗu da yake da matuƙar muhimmanci mai ciki ta kiyaye shine ta guji cin ɗanyen nama ko ɗanyen kifi ko ɗanyen ƙwai, saboda za su iya ɗauko wasu abubuwa, wasu ƙwayoyin cuta mara kyau waɗanda za su iya affecting lafiyanta da kuma lafiyan bebinta. So idan mai ciki za ta ci, yana da matuƙar muhimmanci a tabbatar da cewa an dafa su da kyau kafin ta ci. Abu na biyar, wannan abu ne da is very very common. Masu ciki su yi avoiding cats. Taɓa cat ɗin ne, taɓa kashin cat ɗin ne, ko wani anything dai that has to do with duk wani abu da ya danganci mage, masu ciki su guje mishi. Ba a so mai ciki na tu'ammali da cat saboda za ta iya ɗauko abin da ake kira toxoplasmosis, wanda kuma ba ita kaɗai ba, zai affecting har bebin da take ɗauke da shi. Saboda haka sai a kiyaye. Abu na shida da duk wata mai ciki za ta guji aikatawa shine shaye-shaye. Na san za su yi mamaki su ce me ya haɗa mai ciki da shaye-shaye? Akwai masu cikin da suke shaye-shaye. To idan aka samu mace tana shaye-shaye already kafin ta ɗauki ciki, ta zo ta ɗauki ciki, wannan cikin ba zai hana ta yin shaye-shayen ta ba in ta ga dama. Suna da matuƙar muhimmanci ku sani cewa ko da a ce kina shaye-shaye kika ɗauki ciki, ki dubi Allah, ki tausaya ma wannan bebin da kike ɗauke da shi, ki aje waɗannan kayan shaye-shayen. An ɗauke wuta amma bari mu ci gaba da bayanin mu saboda ban san lokacin da za su maido da wutan ba. To idan mace na da ciki tana shaye-shaye, wannan shaye-shayen da take yi ba ita kaɗai ba, zai affecting har bebin da take ɗauke da shi. Shi yasa yake da kyau ko da baki yi niyyan barin shaye-shayen ba, ko don wannan cikin da kike ɗauke da shi, sai ki aje. Abu na bakwai, duk wacce take da ciki ta yi ƙoƙari ta yi avoiding shan caffeinated beverages, wato duk wani lemu da yake da caffeine da yawa a ciki. So shawara a nan shine duk lokacin da zaki sha wani lemu zaki iya duba ingredients ɗin da suke ciki. In kin ga akwai caffeine ciki sai ki yi ƙoƙari ki avoiding shan shi. Abu na takwas da yake da matuƙar muhimmanci duk wata mai ciki ta yi avoiding shi ne ɗaukar abu mai nauyi. Duk abin da kika san ya fi ƙarfin ki ba dole ba ne ki ɗauka, ki nemo wanda zai ɗauka miki. Abu na tara, duk wata mai ciki ta yi avoiding shan giya. Na san za su ce me ya haɗa mai ciki da giya? Ana yi, akwai masu cikin da suke shan giya. So abin da kenan, idan aka samu mace mai ciki tana shan giya, za ta haifi ɗa ya zo da wani ciwo da ake kira fetal alcohol syndrome, yaron zai kama da haka. To kun ga giyan ba ita kaɗai zai affecting ba, har bebin da take ɗauke da shi. Abu na 10, duk wata mai ciki yana da matuƙar muhimmanci ta guji motsa jiki na wahala. Na san ko a asibiti idan masu ciki suka je awo ana ɗan cewa a ɗan dinga motsa jiki. Ba wai ana nufin ki je ki ta gudu ko ki je ki ta lifting weight ko kuma ki je ki ta wani exercise mai wahala ba. Ba a so mai ciki na motsa jiki na wahala. Abu na 11.
A guji zafi mai tsanani. Duk wani abu da zai sa jikinki yayi zafi sosai, ki guje mishi lokacin da kike da ciki. Misali, wanka da ruwan zafi masu zafi sosai. So idan kina da ciki, sai ki yi ƙoƙari ki kiyaye, ki guje ma wanka da ruwan zafi masu zafi da ki guje ma duk wani abu da zai sa jikinki yayi zafi sosai. Abu na 12, duk wata wacce take da ciki ta guji cin kifi mai ɗauke da mercury da yawa. Ga irin kifayen da suke ɗauke da sinadarin mercury da yawa nan, sai ki yi ƙoƙari ki avoiding ɗinsu. Abu na 13 kuma shine, duk wata wacce take da ciki, duk lokacin da ta ji wani abu a jikinta, ta ji wani yanayi a jikinta, baƙon yanayi, sai ta yi sauri cikin gaggawa ta je asibiti. Kar ki tsaya tambayar wasu. Wasu za su iya gaya miki, "Ai ni ma lokacin da ina da ciki na ji irin haka." Ya yiwu kama yayi da irin abin da kike ji, wani ba irin abin da kike ji ba ne, kuma ko da irin abin da suka taɓa ji ne, akwai yiwuwar matsala ne kawai su ba su je asibiti ba ne. To kun ga yana da matuƙar muhimmanci duk lokacin da kika ji wani baƙon yanayi, sai ki tattara kanki ki je asibiti domin a duba ki a gani shin mene yake faruwa da ke. In wani matsala ne, a yi miki abin da ya dace. Idan kuma ya kasance ba wani matsala ba ne, walillahil hamdu. Gwanda ki je a ce ba matsala ba ne da a ce matsala ne ki zauna gida ki ta fama da shi har ya kai matakin da ba wani abu da za a iya miki ko kuma matakin da za ki ma rasa bebinki. Na san cewa izuwa yanzu kun koyi wani abu a cikin bidiyon nan, ko da abu ɗaya ne. To ku yi liking bidiyon nan, ku yi subscribe ma channel ɗina, ku rubuta mana tambayoyinku a comment section, sa'annan kuma ku sharing bidiyon nan ma sauran 'yan uwa mata su ma su gani su ji su amfana. Sai mu haɗu da ku a bidiyo na na gaba. Allah sa mu dace.